بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف
Ma'akul. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara, Allah yana magana da Annabi Muhammad. Shi dama an aiko ya gani kamar ma kiri-kiri, ya ga abin kamar ba ma mafarki ba, a kamar ya ma gani. Kai kuma mai sauraro, kai fa fa'ala rabbuka fi ashabil fili. Idan kai wani mai tsaurin kai ne, baka jin magana, ka isa ka yi tsiya duk inda ka ga dama, kana da rinduna, kana da sojoji, kana da kayan fada, ba ka kai Abarhatu ba, wanda ya taho da giwa zai rusa Ka'aba. A hanyar nan an dawo Muzdalifa, ana kan hanya wajen Mina, wajen Muzdalifa, a nan Allah ya gama da shi. Ya taho ne don ya rusa Ka'aba. Kissa tana da tsawo, duk kun ji ta gurin malamai. Abin da aka da hun fitar dalilin, shin Allah Tabaraka wa ta'ala, kai mai sauraro ba ka da labari yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya kaidinsu ya zama cikin halaka, duk suka halaka. Allah tabaraka ya zo da wata babbar giwa ana ce mata Maimun. Ya yi ƙoƙarin idan ya doshi hanyar Ka'aba sai ta tsaya, in ya juya za ta komo, sai ta yi tafiya. Kafin a jima Allah wa arsala alaihim ko ta ai ban kai ba tukunna. To suna wannan, suna ƙoƙarin za a shiga a rusa Ka'aba. Akwai abubuwa da yawa malamai da na tarihi duk suna ta faɗa, tafsirin Alƙur'ani ma yawa suna ta faɗa. Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababila. Allah sai ya aiko musu da tsuntsaye garke garke, idan na tsuntsaye irin wannan asharar tsuntsaye ne ma masu yaƙi na duniya suka kwaikwayi jiragen sama na yaƙi wanda yake jefa bama-bamai, ya tafi a guje ya saki bam ya fada gida ko masana'anta ko asibiti ko makaranta ko wajen abokan gaba ko mataran makamai. Haka duk wannan kwaikwayon wannan ne. In ka lura shi ma jirgin saman ai yayi kama da tsuntsu, yayi kama da tsuntsu, yayi kama da tsuntsu zai tashi a guje. Su ma waɗancan ai tsuntsayen ne suka ɗebo duwatsun da za su jefi waɗannan maƙiya Allah. Tarmihim bi hijaratin min sijilin, suna jifansu da duwatsu abin narkarwa dafaffu masu zafi na cikin jahannama. Faja'alahum me Allah Tabaraka wa ta'ala sai mai da su kamar me an ce iri-irin nan ciyawa ko tattaka. A Ustaz Sani Shaibu nan ko zai kara mu wani sani, tattaka ne ko mai mana na tattaka, tattaka ko to abin shi haka na.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من
Min khawf. Waɗannan duk abubuwa da ake ta magana, idan kun ga inda waɗannan mutane suke tafiya da saye da siyarwa, su je Siriya, su je Yaman, yau gashi an murƙushe mana su gaba ɗaya. An haɗa rigima a Siriya, banda kisan bayin Allah ba abin da ake yi, kuma da gangan, ba wani wai shugabanta ba ne ya dame su, a'a, ƙasar suke so su rugurguza. Duk inda wani mai faɗa a je yake musulmi zai ce rabbun Allah, to sai sun je sun yi maganin wajen. Ai sun san inda shugaban yake, sun sani, suna kuma kallon sa. Amma kaga ba nufin su a sa mutanen ƙasar gudun hijira. Kuma wata dabara ce, idan ba a kashe su a nan ba, ko kuma an kashe wasu a gurin, to a samo babban jiragen ruwa, a samar inji, a samo wani shakiyin direban jirgin, Wani ya zo ya dinga cewa ku je ku hau, ku je ku hau, ku je ku hau, za ku tsira, ku tafi Turai, ku tafi Turai, ku je Turai. Su hau jirgin, sai ya je tsakiyar teku, direban sai ya sauka ya gudu, ya hau ɗan ƙaramin kwale-kwale ya tsira. Igiyar ruwa ta taso tana haka, tana haka, suna kaucewa nan, suna kaucewa nan, inda suka farin jaye sai jirgin ya kife, da yara ƙanana da mata da tsofaffi, mafi yawansu duk a hada la ilaha illallah. Shi kenan sai kuma zuwa helicopter a ɗan ceci 10 ko 20, a ce 200 sun nutse, duk musulmi. Har azumin nan ba su tsira ba, sallah ba su tsira ba, ranar Arfa ba su tsira ba. To annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Eh, lokaci ne, Allah ke mana gafara. To wannan irin abu da suke yi na tafiya tsananin sanyi da lokacin zafi, wannan su je Syria, wannan su je Yaman, suna tafiya lokacin zafi da lokacin sanyi. To amma dai duk abin da ake so dai bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ɗakin Ka'aba ake bautawa ba, duk da wannan suratul Quraysh aka saukar, amma dai ɗakin Allah ba gunki ba ne, ɗakin Allah ba inda ake bautawa Allah ba ne. Da sun san matsayin da Allah ya ba su na makotaka da ɗakinsa, to da ba su kauce sun bauta ma wani Allah ba Allah ba. Tafiye-tafiye da suke na rani da damuna da halin da suke ciki, da sun tsaya tsakaninsu da Allah da sun ci riba biyu. To bauta wa ubangijin wannan ɗakin shine ita ce Ka'aba. Ai da ka kalli Ka'aba ba shi ake ya Ka'aba ba, a'a. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi, shine wannan lokacin fari ya ciyar da su daga yunwa, ya kuma amince musu daga kowane irin tsoro. Makka Allah ya sanya ta gari ne wanda yake amintacce, kuma gida gini ne na farko, inna awwal baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyin maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah kuma gafara. Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Ma'un. Bismillahir rahmanir rahim. Wata kun san shi makocin mutumin kirki ma, shi ma sai a dinga ɗaukarsa mutumin kirki. Sun waɗancan a wannan lokacin Ƙuraishawa duk inda suka shiga a duniya ga makota ɗakin Allah suna da girma da daraja, ga makotan ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. To nan kuma sai ce da alayatar ladhi, yanzu ba ga wannan ba, yukazzibu bid-din, wanda yake ƙaryata ranar alƙiyama. To masu ƙaryata ranar alƙiyama suna da yawa, malamai da yawa suka yi magana, su Walid dan Mugira, su Asi dan Wa'il, su wane ne, ko yanzu ma akwai wanda bai ji da alƙiyama ba. Yadda da ita ne zai sa kai aiki dan ita. Ka yadda da azumi ne zai sa kai sahur, daga nan ka rufe bakinka sai rana ta baki. Ka yadda da alƙiyama ne zai sa kai tanadin alƙiyama. Ka je tashar mota da safe sai ga mutane suna shiga mota, wani ya sai biredi, wani ya sai nama, wani ya sai alewa, wani ya sai ruwa, wani ya sai lemo. Menene yake tanadi yake na tafiya? To me kai wa kabarin ka tanadi? Tunda kana kusa yanzu, numfashin ka ne ka san kullum raguwa yake. Kamar kana tafiya za ka haɗe ko Kaduna, kamar nan Kano aka ce kilomita 150, kana kallo sai koma 140, kana tafiya 130, can aka jima 110, can 90 da wani abu, kana tafiya aka ce saura 10, sai ka fara hangen gari aka ce zero. Haka kai ma ranka wata rana zero, kana ta numfashin amma karewa zai. Kazalika alladhi yad'u al-yatim, Wanda yake ingije maraya bisa ga haƙƙinsa. Cutar maraya mun yi magana jiya, mun yi magana shekaran jiya. Mai cutar da maraya ya shirin shiga kabari sai kallo, kai kuma baka san yadda bayan ka za ta zama ba. Allahu akbar, Allah ya mana gafara. Sannan baya zaburarwa ala ta'amil miskin, wajen ciyar da miskinai. Na gaya maka jiya kuma yau zan sake maimaita. Wallahi muke yi kama almajirai muna jefa suka ba awaki a mota. Wallahi ka kama wani bawan Allah ka jefa shi ya targaɗe ko ya karye ya ce Allah ya isa, wallahi sai ka ga isar Allah. Kujerar da kake takama da ita wata wallahi ba kai ba ne a kai, wani ne ya hawa sauka. Iyayen yara a musu nasiha wanda suke ba su daga ƙauye. Duk wanda kaga ya zo daga ƙauye, yaro almajiri, ubansa yana noma, dan me zai bar shi tsirara? Mahaifinsa na noma, shugaban ƙaramar hukumarsu ya zo neman ƙuri'a a wurin da kansilansa, Allah ya bashi ya ci, shi ma bai kamata ba ya ƙyale su. Takalman nan sai ga yara almajirai bari sai gobe ko jibi kai kallon su. Kayan da yake jikinsu in an ba ka goge takalmin ka ba za a goge ba, amma da shi suka yi bacci, da shi suka zo filin idi. Ka duba gani, Allah zai bari? Allah yana son haka? Imanin ka ba zai cika ba sai ka so alkhairi ga dan uwanka kamar da kake so a kanka. Shi za ce in za a kama irin wannan almajiran, a kama almajiran da suke zuwa da mota gidan gwamnati. In sun zo ta me kawo ka? Ma'aikaci ne kai? A bai ka zo yi ana zo gari mai gida bara ko me? Sun ka ce bara ce ku kama shi. Shi dan da gwada gwada dan ba shi da kin dan ba shi da gata. Har wani ya zo yana jan wata aya ta Qur'ani, yana jan wani hadisi. Ai ka gode Allah da ɗanka ba haka yake ba. Kafa ba takalmi, ya taka kwalta da zafi, ya taka dutse, ya taka kaya, ya taka wani menene, shi kafar ma ta saba, ya haƙura. Wandan duk a yage. Saboda Allah fa jama'a, wataƙila kai ma da kafin ka zo kai ma kake, Allah ya maka baiwa ka zama shi, ka fi shi, ka haura shi. Ashe in ka gan shi tausaya ma, miskini ne. In ka ɗauki abinci ka bashi wani, in ya ce ƙoshi wallahi sai ga ya bace a wani da yunwa a cikinsa. In ka ɗau tufa ka bashi, ko kayan gwanjan nan na naira 100, 200, 300, ka siya ka bashi, ka ce cire wannan tsumman sa, in ka kalla sai ka ci kamar ɗanka. A daure yan uwa musulmi, kada ƙyallin gwamnati, ƙyallin mulki, ƙyallin an sa ka a cikin abu, duk inda ka je ka zauna da ba kai ba ne a wajen. In ka je yanzu ofishin shugaban ƙasa, za ka fara gani tun daga wani wani su sandana ma ake magana su ba wa Allah gafarta musu, su Awolowo halin kowa ya bi shi, duk ga sanan a jere su ne farko, wane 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 wane, har yau a zo kan Buhari. In ka je ofishin gwamna, wane wane duk ga suna jere, wani ya mutu, wani na nan, wani ma ya zo wucewa sai kwaɗa tukun tsire, ya tsaya shiga, ya tsaya siyan kaza da sakiya, kuma da shi ake karewa da bindigogin nan. Ko ba gani ne wannan hal ce hal min muddakir wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kar wani girman mulki ya taba ka, ka dinga cewa kaza da kaza da kaza, ai kamar mu ɗin nan, kai wani ku je ku gama wai ai wallahi wata rana sai labari iska ce shekara 4 ne ko 8 da kanka za ka tafi. Ba shi kenan ba? Dan soja ne da kanka an ka ba da mulkin farar hula, shi kenan sai ka daɗe kuma ka yi gaba, shi kenan gama. Ka je kowane ofis, wane ya zo, haka ne yan sanda ka je kwamishinan yan sanda, wane ne na farko, shekara wane kaza, wane ya zo a lokaci kaza, har wanda yake ci yanzu shi ma ga sunansa nan ya shiga layi, in an kwan biyu shi ma ya tafi, shi a kawo. To mai hattara yan ba mai hattara, ko mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon mu, kuma zai tuhumce mu abin da muka aikata. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wannan mulkin, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani mai kiwo, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ka abin da kai kiwon. Mata za a tambaye ta mijinta, miji za a tambaye kiwon iyalinsa.
Shugaba za a tambaye shi, shi sa manzo Allah ya ce babu daga jagora mai mulki da zai zo alƙiyama in dai an baka amanar talakawa guda 10, ba 100 ba, ba 1000 ba, ba miliyan 1 ba, a'a, talakawa guda 10 aka ce kai ne kake da mulki a kansu, sai ka zo alƙiyama a ɗaure, ko adalcin ka ya kwance ka ko zaluncin ka ya kai ka wuta. Kuma talakawan ka sai sun zo a gaban Allah filin kiyama, Ubangiji ya zalunce mu, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza. Wallahi in ma mu ji tsoron Allah bi hattara, Allah kai mana gafara. Fa wailun, Allah ya ce tsananin azaba ta tabbata gawa lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna, masu wulaƙanta sallah. Sai kaga dama za ka yi azhar, sai al'asar, al'asar sai magariba, magariba sai isha, isha'i sai asuba, asuban ma sai kaga dama rana ta bullo. Kuma kawai ma baka sallah cikin jama'a sai gwalan kusan son zuwa tahajjudi. Ana ko darduma da wata doguwar riga da wani carbi na alfarma mai ƙwaya 30 a kai ma darduma masa. Ba ka sallar asuba cikin jama'a, ba a ganin ka ungoku, ba ka sallar isha'i cikin jama'a, kullum sai ka tara salloli, wai kuma kai ne a wajen tahajjudi. Wai limamin ka yana kuka. Magareci kawai dan ka wani honorable ko distinguished ya tsaya bayan ka, ko za ka yi kuka, za ka damfane shi umara ko haji. In ya je gida ya aiko maka ya ce malam sai a shirya ya za ta baki nan. Eh, ai wallahi wallahi ina kuka yake wallahi. Tambayi matarsa yana kuka a ɗaki. Ba ka san sallar isha'i cikin jama'a da asuba cikin jama'a ya fita hajjidin da kaje yi. Raka'a ta fijiri da shafa'i da wutiri ƙarfin su ya fi wannan tahajjudin. Ke kuma bera karɓaɓɓen rababau, ke ma kin da kora sho da wani kayan abinci, za mu je tahajjudi, ko wa kira ki oho. Ki koma gida kawai, za ki je ki zama ki wajen mijinki ya fi miki. Annabi ya ce sallar mace a ɗakinta a ƙuryar ɗaki ya fice sallar a falo. Sallar mace a tsakar gidanta ya fita yi sallah a wajen gida. Wato sallar ta a ƙuryar ɗaki ya fi a falo. An gani? Ta yi sallah can cikin da ba za a ganta ba. Har kuma ta yi a falo ya fita a tsakar gida. Ta yi a tsakar gida kuma ya fita je masallacin makota. Annabi ya gaya wata sahabiya ya ce ki sallah a masallacin mutanenki na unguwarku ya fi ki sallah a masallaci na wannan. Annabi ya nuna ta yi sallah a masallacin makota ya fi ta yi sallah a masallacin Annabi. Sallah a masallacin manzo Allah ɗaya raka 1000. To bai hana mata zuwa sallah ba, amma a sai da Aisha ta ce da annabi yana nan ya ga yadda mata suke yi yanzu a masallaci, da ya hana su zuwa, saboda sun canza yadda suke zamanin annabi. Allazina hum yura'una ko allazina hum an salatihim sahuna, allazina hum yura'una, masu yin sallah ta a gani, an zo cikin mutane kuma Allahu akbar, alhamdu. Amma in a ɗaki yake Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, amma yanzu cikin mutane dan ajiya ce ya iya sallah, ai ya iya kira'a, ai hafizi ne, ai in ya fara a'a Allah ma cewa ya fakara kuma ta yasa. In Allah ya baka alqur'ani ba alfahari za ka yi da shi ba, a'a a'a, sun fiye da kai Allah ya karɓa. Sabon annabi da yawa kwanda ba su haɗa alqur'ani ba, da annabi ya bar duniya da kira aka haɗa alqur'ani, wannan usmani wuri kaza, wannan aya wuri kaza, wannan wajen matansa, wannan a ƙauye lokal gama, wannan wuri wani, har Allah ya taimaka aka haɗa mana wannan alqur'ani. Akwai da yawa sabon annabi wani bai haddace ba, amma yana gidan aljanna yanzu. Kai karatu kai dan Allah, in ka je lahira Allah ya san dan shi kai kai ka gidan aljanna. Allah ya mana gafara. Wa yamna'una al-ma'una ko allazina hum an salatihim sahuna.
Allazina yarabuna yamna'una al-ma'una, suna hana irin masu nema dan wani abu, marota, ana cewa irin sadaka ko aran gishiri ko gishiri ko wani abu dai. Malamin duk dai mun yi karatun malamin duk kun ji. Allah ya mana gafara. Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Abta jiya ma mun yi magana da shekaran jiya akan tafkin Alkawthara da Allah yi wa manzon Allah baiwa. Eh, Allah ka shahid da mu. Allah ya ce mu muka baka tafkin Alkawthara, fasalli li rabbika wanhar. Kai sallah ga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, kai ayyukan da Ubangiji duk abin da ka yi shi khalisan li wajhillahi, sannan ka yi ka soke abin layyarka da hannunka. Inna shani aka huwa al-abtar, mai gaba da kai, mai kiyayya da kai shine mai yankakken baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu akwai jikokin manzon Allah. Kamar ya ce maka babu jikan annabi, ƙarya yake yi, bai san su ba. Jikokin manzon Allah suna nan har duniya ta kare. Kuma wai sharifi ba wai ya kama wuta ba, kwafin sharifi ne kai samun ga wajen kosai da ake toyawa. A'a, sharifi ba ana maganar wuta ba za ta kama shi ba ta nan, magana yake akan wutar lahira. Ba sa mutuwa mafi yawan sai manzon Allah yana wajen, sai ya cece su, ya karɓi hanzarinsu. Jikokin annabi suna nan kamar yadda waliyai suna nan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna lahum al-bushra. Tun daga nan duniya ma za a satellite a zuƙo maka inda za ka zauna gidan aljanna tun daga nan, irin yadda aka yi wa mutanen Annabi Musa alaihi salam wanda suka yi imani. Inna shani aka huwa al-abtar. Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي.
ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله ya ce musu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan kafirai na Maka da suke kiran ke zuwa bautar gumaka da itatuwa, suka zo sun ga abin na manzo Allah ya yi ƙarfi, to Muhammadu zo ka bauta wa Allah shekara ɗaya, kai ma ka bauta wa gumaka shekara ɗaya, an yi maja sai mu zauna lafiya. Ashe tun da nake neman ai maja, eh, kan shi kiyar maja, wai su bauta wa Allah shekara ɗaya, shi ma annabi bauta ma gumaka shekara ɗaya. Allah ce musu, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna, ba zan bauta wa gumaka abin da kuke bauta ba sam, wala antum abiduna ko amma a'budu, kuna san ya ku shakiyan kafirai, ba za ku bauta wa Allah ku kaɗai ta shi kaɗai ba, to ni kuma ba zan bauti, kuma zan ci gaba da bautar Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji na. Wala ana abidun ma abattum, ni fa sam abin da kuke yi kuna bin wani Allah ba Allah ba, ba fa zai yi ba. Wala antum abiduna ma a'budu, ko kuma na ga kun miƙe wajen kafirci, ba za ku bi abin da nake bi ba na daga bautar Allah, kun riƙe gumaka su ne naku. Lakum dinukum waliya dini, abin da kuke na shashancin ku zai kare akan ku ranar tun daga mutuwa balle kuma ranar alkiyama. Su ga za su karɓe ku ko kuwa? Ni kuma na riƙe da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko zuwa gare ni, shine addinin musulunci. Inna dina inda Allah al-islam. Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان
Tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Wannan duk taron nan namu nasara Allah ce. In ga mutum na wa'azi da annabi ne, amma ba annabi ne mursali. In ba mursali ba ne sai dai yana nan a matsayin sa na annabi. Amma wannan al'umma ta Annabi Muhammad, Allah sai ya mana kirari ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin nas. Saboda mai horo da aiki mai kyau, hani ga mummunan aiki. Allah ya dace da mu. Allah ya ce idan nasara ta zo daga Allah da buɗe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, wanda da sai da ya taho zai umara ma aka ce ba zai shiga ba, garin su hillun bi hadal balad. Ya koma daga baya dawo ya cinye ta, aka gama da gumakan da yake ciki. Yau ga Makka ta zama demon, kowa ma ya zo, duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba wani tsoro, ya hawa jirgin sama ma ya ci ya sha a sama, ya bacci yana amini na amintacce, ya sauka ya hau bas zuwa Madina, ga abinci ga shayi ga lemo ga komai, ba mai tare ke ce ina zaka. Wanda kwada tare mutane ake yi, an haɗa mutane dama da hagu, an kudu da arewa, gaba da yamma. Wani ina zuwa? Ce ai zan ne ba da gaskiya, an ce Annabi Muhammad ya bayyana. Ce ayya, ai bai zo ba, ai bai bayyana ba, ai nan duk shi muke jira. Daga ina kake? Daga gari kaza. To wani a kama masa guzuri, a kama guzuri ya koma gida, sir aminu, sir tafi hankali ba komai, in ya bayyana zama aiko ma. Wai dan kare shi ya ba da gaskiya da manzo Allah. Duk sun yi wannan, ina Allah ya gama da su. Wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwajan, ba ma wadancan ba, kana nan sai ga fasto ya musulunta, rabaran fada ya musulunta, wasu maguzawa sun musulunta, haka za a yi ta yi gashi nan. Allahu akbar. Wani abu da yake burge ni na Ganduje, shi gwamnan Kano, yadda yake musuluntar da maguzawan nan tun bai kai haka ba. Na san shi wannan tun yana kwamishina na sun yake gina masallaci na Juma'a. Wannan abu yana ba ni sha'awa game da shi. Eh, yana ba ni sha'awa ƙwarai game da shi. Shi ma Kwankwaso lokacin da aka koro ya gudun hijira, ya buɗe wata makaranta ta marayu, aka yi musu uniform, aka kai su ko wata lokacin mace na kai su ne marayu ne, ana kulawa da su, ana ba su karatu, ana ba su abinci. Wannan shi ma ya bani sha'awa. Allah ka yi musu sakayya, Allah ka haɗa mana kawunan su waje ɗaya don albarkar manzon Allah. Duk wanda yake da hannu akan mulkin Kano, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mana kawunan su waje guda don su yi mana aikin da hankalinmu zai kwanta. Allah ya haɗa kan masoyansu waje guda. Allah ya haɗa kan masoyansu waje guda. Allah ya sa su samo mana aikin da zai taimaka mana a wannan jiha ta Kano. Allah ya haɗa kansu waje ɗaya don albarkar manzo Allah. Eh, ina ji kana cewa sun bashi, eh, an bani. Wa ra'aitan nasu ko fasabbih bihamdi rabbika, ka tsarkake Ubangijinka, wastaghfiru. Jama'a, Allah ya fi mana. Eh, mai ta istighfari tsakaninmu da Allah, innahu kana min tawwaba. Allah Tabaraka wa ta'ala mai karɓar tuba ne. Allah gafarta mana, mai yawan gafara ne ga bayinsa, mai yawan jin kansu. Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله
Wa ma kasab. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan duk dai kun san wannan duk tarihi malamai, musamman gurin Maulidin Manzon Allah, ana gaya mana irin yadda Abi Lahab da matarsa suka zama ga annabi. Waɗannan marasa kunyan na yanzu da suke gaya wa annabi bakar magana, suke nunawa bai isa ba, suke shiga gurare suna cewa matsayin da ake kai annabi ba a kai shi ba, ai ba su da hankali. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, duk yayin da zaka yi wa annabi ba ka kai waɗannan ba. To sun tafi sai labari, guguwar su ta wuce, suna can cikin azabar Allah. Waɗanda suka zalunta kuma suna can cikin rahamar Allah. Zalla ya kira dangi a zo a yi imani da Allah. Abi Lahab ya ce saboda wannan ka tara mu, ya gaya wa annabi bakar magana. To duk wanda ya gaya wa annabi bakar magana, annabi baya ramawa, Allah ne yake rama masa. Yasin.
Wal qur'anul hakimi, sai ce innaka laminal mursalin. Kira yake mar na taushi, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya kaza, haka yake mar ba hayasi gashi nan. To amma maƙiyin tabbat ya da maƙiyan kuma waɗancan fa damdama alaihim, ko ba a fasara ma ba ka sani akwai magana a wajen. Wa tabba ma agana anhu maluhu, dukiyar da ya tara ba za ta yi mana amfani ba. Ya tara dukiyar amma ba ta da wani amfani. Sai ya sala nara mai da matarsa ita kuma kaya take zubawa a inda manzo Allah in ya fito da asuba za shi masallaci ya taka ya soke. In ya taka sai ta yi laushi kamar auduga, sai ya taka ya wuce. Ita ma ta taimaka, ita ma an ba ta lambar girma. Ai kaga Walid dan Mugira da ya taba annabi, sai Allah ya ce masa la tudi kullu halafin, kullu halafin ɗaya mahinun hammazin masha'in manna'in lil khairi mu'tadin azimin utillin ba'da zalika zaniman. Lamba tara din na girma na ana da tsini. Annabi ya taba, Allah ya bashi wannan lambobin alatsi ne. Karɓar lambobin ta ƙarshe sai jahannama. Allah ya kiyaye mu. Sai ya sala nara, Allah ya ce hakika zai shiga wuta za ta lahab ma'abuciyar bulu wa mar'atuhu, da matarsa mai zuba kaya a hanyar da annabi yake bi, amma latar haɗari fi jidiha hablum min Masad, tana da wata irin igiya wadda za ta shiga, igiya ce ga igiya dai kuma marin dai da sarƙoƙin ba mu san irinsu ba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi mata azaba da su cikin ranar alkiyama. Allah gafarta mana. Kun ga addinin musulunci sai ya karɓi Hindu wadda ta ba da ta sai sojan haya ya kashe Sayyidina Hamza. Dai musulunci mai wanke mutum, musulunci mai wanke mutum. Sayyidina a Wahashi ko wanda ya kashe Sayyidina Hamza, da ita Hindu da ta yi hayarsa ta farke ta cire hanta ta tauna. An san yadda annabi ya hawaye akan mutuwar Sayyidina Hamza, sai ya gashi addinin musulunci ya wanke ta. Shi ma Wahashi ya ce irin ta'adin da na yi wa addinin musulunci sai na wa kafirai irin wannan ta'adin. Shi ya kashe Musailamatul Kazzabi. Allah ke mana gafara saboda alfarma annabi Muhammad. Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له
Kufuwan ahad. Waɗansu mutane ne shakiyai amma ka suka tare annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce Rasulullah Muhammad, ka ce mu bauta wa Allah shi kadai, shin wannan ubangijin na dinare ne ko na azurfa ko na zubar jadi ne ko na yaƙut ne? Manzo Allah dan kunyar Allah sai sun kuya. Allah ya ce Muhammadu tashi, kul huwallahu ahad, ce musu Allah ɗaya ne, Allahu samad, Allah mai biyan buƙata, lam yalid wa lam yulad. Jama'a ina gaya mana, ina maimaita mana, idan dimokuraɗiyya gidan gwamnati ko fadar shugaban ƙasa ko fadar sarkin musulmi za ta tara mu waje ɗaya ta kirawo kiristoci, ta kirawo malaman addinin musulunci, limaman musulunci da limaman kiristoci, ta zaunar da su waje guda, ta ce ku zauna a tattauna tsakani domin a samu zaman lafiya da kaza da kaza. Mene ne? Samu kaza da kaza tsakanin kirista da musulmi. Yaya za ka yi da ɗan uwanka mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi? Kuma wani abin mamaki, abin mamaki, malamin addini za a ce ya yi addu'a, malamin addinin musulunci, liman, ai mana addu'a, jama'a kawo salati ga annabi mu. To shi fa kiristan baya ƙaunar annabi Muhammadu, dan gara ka sani, kuma bai yadda annabi ba ne. A kawo Fatiha da qul huwallahu, liman ya ce qul huwallahu ahad, gata Allahu samad, Allah mai biyan buƙata, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba. Sai ya gama wani kullum kuma sai ya shafa, ya ce to rabaran faza ko fasto ai addu'a. Sai ya ce ya ubanmu Wanda yake sama da sunan ɗanka Yesu mai ceto, ai ya zagi malam. Kai ka ce lam yalid wa lam yulad, shi kuma ya ce Isa ɗansa. Amma ko an zana kuma lafiya, har an gama ma a tashi a ci abinci tare. Dan me ba za a zauna da ɗan izala ba? Dan me ɗan izala ba zai zauna da ɗan ɗariƙa ba? In ka ƙirga yan izala 1000, 999 malaman ɗariƙa ne suka koya musu karatu. Duk yan gidan Ƙadiriya ne, yan gidan Tijjanawa ne. Daga baya ne wata fahimta ta samu ka ware cewa su yan izala ne, sun bar yan ɗariƙa. Ga masallacinsu, amma duk masallatai wa annal masajida, ɗan ɗariƙa bai da wani masallaci na Allah ne, ɗan izala bai da wani masallaci na Allah ne. Saboda haka wannan zage-zage da ake ta yi, ko da yake alhamdulillah shigowar mai alfarma sarkin musulmi ya rage abubuwa da yawa na tension. Da za ka ji an in watan maulidi ya kama, wani ya ɗaura speaker, jama'a watan bala'i ya shigo na maulidin annabi, gara Kirsimeti ma da shi. To kun ga abin ya ɗallafa. Dialogue da ake a tsakani, ana tattaunawa, ana tattaunawa tsakani, an rage. Wallahi yanzu nan na fito daga gida, sai da na tsaya ɗan lattin da na yi, wani ɗaya daga cikin manyan malamanmu ne kuma na izala, yana aka yi mata tambaya daga ɗaya ya tambaya daga Libya, ɗaya ya tambaya daga ina ne ne, wani kuma ya tambaya daga nan Kano. To sai a wancan ko na Libya ne ko na ina ne, amma na ƙasa waje ne, sai yana tambaya sa akan maganar sallah baqiyatu saliha, sallah na mai raka'a huɗu, mai subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Sai ce eh, sai ce wannan sallah a gaskiya da ni ma ina yi, amma na ga bata kama da sauran salloli ba sai na daina. Amma daga baya ina bin littattafai, ina bin karatu, sai na ga ashe tana da asali. Da kansa yake faɗi. Kaga wannan ai arziki ne. Ba lallai ba ne cewa ka san komai, wa ma utitu min ilmi. Dan cikin cokali aka ba mu ilimi na ga Annabi Muhammad. Kuma baka isa ka ce duk abin da Annabi ya zo da shi ka sani ba. A'a, baka isa ba. Ka haddace hadisan manzon Allah kakkaf ka san shi. A'a, Allah ya hore maka arba'una hadisan, Allah ya sanya maka albarka a ciki. Ina fatan mutane su gani. To saboda haka ƴan uwa, mai tanadi don Allah, mu doshi maƙiya Annabi Muhammad wanda ba sa ƙaunar gidan manzon Allah, ba ruwansu da sharifai, ba ruwansu da sahabban Annabi, ba ruwansu da 'ya'yan manzon Allah, ba ruwansu da Alƙur'ani, kuma annabin ba komai ba ne a wajensu. Su ya kamata mu dosa irin wannan masallatai, wannan shine nawa, wancan ba nawa ba ne. Don Allah mu yi haƙuri mu zubar, mu dinga ziyarar junanmu, mu dinga sallah dukkanin inda muka samu. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni na ɗauki shi dan uwa. Idan yana da wani laifi daban, ita mutum ya karata. Ina sauraron su duka. So Dr. Sani Rijiyar Lemo, makaniki na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina sauraron sa. Dr. Sani Birnin Kudu, ina sauraron sa. Wannan Fantami kanina, ina sauraron sa. Suna nan da yawa. Ma wannan Daurawa ga yadda ya maida mana wannan unguwar, da cewa ke Tudun Lamaru. Daurawa ya zo ya zama liman masallacin Juma'a nan, da Tudun Lamaru da masallacin Juma'a wane wanda ya kira maka unguwar ka Tudun Lamaru da wanda ya kira shi masallacin Juma'a, waye gaba? To an gyara mana unguwa ta zama masallacin Juma'a, wannan tabarakallahu. Saboda haka duk inda wani abu ya taho na alkhairi, dan Allah da Muhammadu Rasulullahi, suna nan ga sunan. Kuma wannan gari namu mai albarka, duk wanda ya wa'azi a wani gari so yake a kawo Kano a sa ya biya kuɗi saboda albarkacin garin. Kuma abin da ya sa kake ganin ni nake dan saurarawa, duk inda na je a Najeriya ne yawo, in na je na samu wani garin da kadi ko wani kadi ko wani babban malami, sai gaji ya ce ai lokacin muna yara iyayenmu gidan Shehu Mai Hula suka tura mu kai karatu, a gidan Malam Atiku a nan Sanka, ai a nan na zauna, ai gidan Shehu Malam Jan Zangon Bare Bari, a wannan zauren a nan muke kwana, ai gidan a Shehu Mai Hula, gidan so Sani Kafin ga, ai a nan muke, ai gidan Malam na Kabara, ai nan ne gurin Muhammad na shiga judicial shahuci na yi kaza. Sai ce har Allah ya sa na zo wannan mukamin a Kano na yi karatu. Yana alfahari da Kano.
To dan menene za mu tsaya muna gaba da ƴan uwanmu? Wataƙila za ka ce ai fa da na matsa wa ƴan izala, ƙwarai kuwa su ma sun matsa mu. Ko ba ga wani? Wata rana muna Mangu, Mangu guda biyu ce, akwai Mangun arna, akwai Mangun asali. In ka wuce Plateau, in ka wuce Jos, ka wuce Bukur, ka je Barikin Ladi, akwai Lantan, akwai Shandam, akwai Wase, akwai Kurgui, akwai Fancin. Wata ran na zaune da mai ɗaki na, mun hau motar fasinja, ya kai shekara gaba 30 haka. Muna cikin motar fasinja sai ana ce gagiya, sai wani ce ba ta ko biyu, sai aka miƙo masa a koko, sai ce yarinya za ki sha? Kunun zaki ne irin naku. Sai ce ba na sha ne, sai ce yaro ko za ka sha? Na ce ba na sha ba. Daga irin wannan hanyoyin, Kurgui, Lantan, Fancin, Wase, Sabon Gidan Ɗan Yaya, Ɗaro, Ɗaho, Cinkai, Akwana. Wallahi malam, mun je wani gari daga Ibbi, muka je wani gari, ainihin kusan Kano tana da mutanen garuruwa da yawa. Aka ce za mu je Arhu da Akwana da Cinkai, amma fa duk garin babur guda biyu ne, Suzuki. Sai an ɗauki matata an kai ta can an ajiye ta, sannan a dawo ɗauke ni, ne kuma sai da muka ƙetare ruwa. Motar fasinjin da ta kawo mu sai da ta tsaya, in an ɗora a ruwa, in an ƙetare, sannan mu fara shiga irin waɗannan guraren. Kuma an yi min masauki mai kyau, domin masauki na murfin ƙofar ɗaki na algarara ce, katifa ta kuma wallahi ɓeraye ne a ciki. Katifar ɗaki na kuma babu shadda a garin. A ranar aka je aka so tukunya, aka ce mu Kanawa ne, aka haƙa mana shadda, aka ɗora murfin tukunyar, wato bakin tukunyar, aka sa ƙasa aka kewaye. To shine mu ne muka fara yin bayan gida a gida. Su ba su da shi, sai dai a je bayan gari. Wanda na tafi tsinta magani sai ya gaba. To duk inda ka je ka samu wani malami, har ma wani abin sha'awa da ban manta ba, wani ya zo ya gaishe mu, ce a Kano kake? Na ce eh. Daga ina ka to wa'azi? Na ce Malam Abubakar Mahmud Gumi shine ya haɗo ni da wani washi sai da Ali Sokoto, shi ya tafi ƙashin bila, ne kuma na yiwo nan. Sai ce a Kano a ina kake? Na ce a Fage. Sai shuru, sai ce Fage wajen gidan wakilin waje, wajen sakatariya kenan, ta wajen hanyar masallacin Juma'a. Na ce masa eh. Sai ce wajen yan haya inda ake haya keke? Na ce eh. Sai ce a Allah sarki, wani aboki na muna yara, Malam Gudaji, to uban kuma matata ne. Sai faɗi sunansa. Shi kuma ya zo ya zauna wajen mu, ba shi da komai, sai ya zobe na azurfa. Ran da za mu yi sallama ya ce kaga zoben nan ina son sa, amma saboda ƙaunar ku mu Kanawa haka muke, duk inda ba ko sai masa alheri, ba komai a gidana sai wannan zoben, ungo na ba. Shi ne kyautar da ya mun, wata kyauta mai daɗi. Na tsaya na kallon na dubar kowa ka gaba da shi a wannan garuruwan, kar ma ka shiga cikin Taraba, kar ka shiga cikin Adamawa, ka dinga jin a gidajen malaman da suke karatu a nan birnin Kano. Wani gidan ma ba a san mai gidan ba, amma an ɗebo fitilar karatun daga wani guri an kawo an zuba a wani gurin, an ɗebe ta an kai wani garin, suna alfahari da garin nan. Ta saboda haka ya kamata kyawawan kalmomi daga Kano a dinga ji a bakin mu suna tashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓar mu cikin imani, ya ba mu albarkacin kul huwallahu ahad. Wannan wato na ce zan ba ku labari, labaran da yawa, wani abin dariya za ka yi taimu. Ka ce anya ko an yi, babu an yi. Duk wannan garuruwan ba wanda ban taka da kafata ba. Kuma lokacin mota ba ta wuce sile 1, sile 2. Kuma za ka yi mamaki, tafsirin nan da nake karanta muku, in ban da wanda na ji na ƙuruciya wurin Shehu Ma Tijjani, duk a gurin malaman izala ne karatu. Za ka yi mamaki. Kuma na ƙin gaya ma sunayensu. Kuma wasu daga ciki suna nan. Allah ya taimake ni, ban yi izala ba. Sai na yi wallahi zaluna, sai na zulli. Ina fata da Allah ya kuwa duk inda za a yi wa'azuzzukan nan, aka maka lamu ya yi daidai ko?
Yawwa, duk abin da za a yi dan Allah da Muhammadu Rasul, mu dai su ƙyale mu da Shehu Tijjani, su ƙyale mu da Sidi Abdulkadir, su bar mana salatul fatihi mu, su bar mana Maulana Sheikh Ibrahim Kawai. Yadda suke alfahari da ɗan Taimiyya, suke alfahari da wasu malamai, suke alfahari da wasu Albani, wane ne wane ne, Maulana Sheikh Ibrahim ɗin nan, rannan wani yake gaya min, Tijjani manaja, yake cewa shekara 60 da wani abu a mota irin ta katako suka je Kaula don ziyarar wani bawan Allah. Ka tambayi ɗan bal yadda yake ganin King Pele, yadda yake ganin King Pele, yaya girmansa yake a ƙwallo, sarki ma ke kiransa. To balle malaman addinin musulunci, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yawa, zikirin juma'a ku ƙyale wanda ba zai bai maulidin Annabi Muhammad, wanda ya ga ba zai yi ba ya rage nasu, ka tafi can ka je kai ne masu kwaikwayo. Allah ya mana gafara. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Manzo Allah ya ce wanda ya karanta kul wallahu ɗaya zai samu lada ɗaya bisa uku Qur'ani, wanda ya karanta ta biyu zai samu lada biyu bisa uku Qur'ani, wanda ya karanta ta uku zai samu lada na saukar Alqur'ani. Allah ke mana gafara. Ba na manta wasu mutane guda biyu a nan fage da Allah ya mana baiwa da su. Kun san ni ban san Shehu Ma Tijjani ba, amma na san Shehu Dan Almajiri, na san Khalifa Harun Rashid. Su suke zuwa makarantar mu. Malam Sani Sha'ibu ne yake zuwa, gashi a baya yana koya mana farillan alwala da sunnonin alwala da mustahaban alwala, gashi a bayana. Ba abokina ba ne, ba gayyato shi ne don ya zo in ce ga almajiri na ba, a'a, ya zo ne ya ga abin da ya koya mana yaya muke. Kuma wallahi karke mamaki in na tashi in wuri kaza bai dai sai shiga wuri kaza. Muna da kyakkyawan injiniyan mu, Allah ya gafarta masa, Malam Sani Kafanka. Ko karatu muke a radio, ga Malam Sani, idan ya ji bai daidai ba sai ya ɗaga waya, sai ya bugo ya ce abu kaza da kuka ce ku gyara. Malam Sani Kafanga, Allah ya masa gafara. To a nan ina alfahari da mutane guda huɗu: Khalifa Haruna Rashid, Malam Ɗan Almajiri, Allah ya gafarta musu, da Malam Ibrahim Ba'i, da Malam Musa Kalla. Waɗannan abin da suka gwada mana a nan makarantar Haido, Allah kaɗai ya sani. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu don alfarmar Annabi Muhammad. Wanda ya rage dama Malam Musa Kalla shi ya rage, shi kuma kwanan nan Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. A ɗaga ɗansa nan a bayana. Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد
idza hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Waɗannan dama in ka haɗa su guda uku, da kul huwallahu ahad, da kul a'udhu bi rabbil falaq, da kul a'udhu bi rabbin nasi, in ka haɗa su wannan kana in za ka bacci kana tofawa kana shafe jikinka, ba abin da zai same ka har gari ya waye in Allah ya yarda. A sai da Aisha matar manzo Allah ta ce lokacin da ciwo ya tsanani ga Annabi, sai ya kasance ni nake karanta masa, ina tofawa, ina shafa ma jikinsa, ina neman albarkacinta. Eh, mu nemi kuma albarkar manzon Allah. To kaga rigima mu da waɗancan mutane cewa ba a neman albarka Annabi, wai dan me zaka ce bijahi Rasulullahi? Ha, bijahi Rasulullahi, dan me zaka ce? Sai na ce a'a, ku ƙyale su, rashin sani. Shi Qur'ani ai daji ne. Prosecutor na kotu ya fi wani malamin sanin yadda ake rabon gado, saboda ya saba gani. Na ce Allah ya ce da mu ya wani ya la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allah min wa kana inda Allah. In Allah ya kira Annabi Musa wajihan, ka kira manzon Allah kai kuma bijahi Rasulullahi, bai laifinka? Ai su ne ma suka yi bari, suka ce su a Qur'ani da kunni na kuma kun ji wani ya ce bai ga a Qur'ani inda Allah ya ce a so Annabi Muhammadu ba. Na ce eh, ba mamaki ba zai iya sani ba, da annabi a hankali zai ga ayar.
Gani kulin kana aba'ukum wa abna'ukum wa me wa ikhwanukum, ha me.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله.
Ji tsaya a habbaɗin, tsaya a habban ga malami na a baya. Dukiyarku da 'ya'yanku da mai da abin da ku mallaka in ya fi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzon Allah. Wannan aya ba ta nuna a so annabi ba. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullah, wallahi ina son ka fiye da duk abin da na mallaka ban da raina. Annabi ya ce, haba Umar, da saura. Ya ce, ya Rasulullah, har raina. Annabi ya ce, to yanzu ka tabbata. In ka auna ranka da annabi, kaga annabi ranka ya fi annabi, ba ka da imani. Allah ke mana gafara. Wala a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Dare in yi duhu, duniya ta yi dum kawai, baka san me yake kokulawa ba. Wa min sharri naffathati fil uqad, masu tofi a zare ko igiya ko wani kirtani suna kulle kulle. Wa min sharri hasidin idha hasada, da sharri mai hasada. To mai hasada an ce ya fi maki. A ya fi mai hasada ai tare ma kuke cin abinci, sai ya shiga ɗakin kamar ya ɗori ga ke sa, amma inda hali so yake ga ya gigiya ya ɗauko ya nuna shi kafin riga ta sama shi ta yage ko ya fata kuɗin ne ko mai hasada kenan. Eh, shi baya ita hasada ba ta yankewa sai ɗaya ya mutu, ba ta yankewa. Allah ya gafarta mana. Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahu akbar. Wannan alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ka mana gafara, Allah ka raba mana asiri duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu, Allah ya ba mu albarkar khatamar alqur'ani. Manzo Allah ya tabbatar inda duk aka yi khatamar alqur'ani, in aka yi addu'a Allah yana amsa. Jama'a, Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ce musu kar ina neman tsari ga ubangijin mutane, malikin nas, ubangijin mutane, ilahin nas, gashi duk shine ne. Min sharri waswasil khannas, sharrin shaidani da zuciya mai gibce-gibce da ya kamo nan kamo can. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Idan yana shiga ko ta ina, maza Allah ya ce mahaina nikewa ya zama kamar jini ya dinga bin jikin dan annabi Adam. To shi ma a nemi tsari da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Idan mutum ya gafala gaban Ubangiji, shedan sai zo ya faɗo masa. Wannan a surori guda uku inda farko ne suna da buƙatar bayani daidai gwargwado, amma babu yadda za a yi dama neman albarkar alƙur'anin. Ga shi yau mun sauka a shekara 9. Eh, Allah ya taimake mu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana saboda albarka annabi Muhammad. To jama'a, ba da dogon jawabi ga malami na a baya, zan mika masa abin magana na alkhairi wanda yake ƙunshi a bakinsa, kuma yi mana addu'a, yi wa iyayenmu addu'a, yi mana addu'a kan bukatunmu na duniya da lahira. Wanda za mu addu'a dai mutane mafi yawa su gina, za su yi gine-gine a nan a ban yamurai su yi haya. To alhamdulillahi, ashe ni ban sani ba ma ina da gado a filin. Kun san zance ne ke tara zance. Shugaban wannan wajen, Alhaji Tanko Kada na yan tabarni, shi ne asalin shugaban wannan wajen, shi Sarki Abdullahi Bare Bai.
Ya ce kowa ya zo nan ya ci arziki, ba na kowa ba ne. Waɗanda suka mutu a nan wajen mutum 139. Na ƙarshe kwanan nan, Allah ji kansa, Alhaji Jafar da Malam, shi ma nan wajen zaman sa ne. To ni kuma alaƙa ta da wajen, shi shugaban nan wajen yana auren shaƙiƙiyar mahaifina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma shi ya yaye ni, aka kai ni can bakin kasuwa 'yan tabarmi, gidan su Musa Moga. A nan ne inda na fara karatu makarantar Malam Halilu. A nan na fara karatun allo, kusa da kantin Baba Ɗan Sadi, dama wajen gidan su Sabi Bako da gidan Sarkin Bai. A nan na fara karatun allo. An gane guraren zuwa na da gidan Usman Dangali, shi ma Allah gafarta masa, da gidan su Aminu Zanna mai turare, da gidan su Sabi Bako. To saboda haka Alai Tanko ya rasu, tun da fili ana son za a sai da shi, ina da gado na kanwa babana, ko kuma a bar wajen haka a yi ta karatu, ko kuma Allah yadda yake so. Wa ma ta sha'una, wata ran ka zo ka samu an yi kantinan da inyamuran da komai, shi kenan, sai ka wuce ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Allah ya fi mana, Allah ji kan mahaifina, Allah ji kan mahaifiyata, kakannina Allah ji kansu, ‘ya'yana dukkaninsu Allah ke musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Jama'a da kuke ta zuwa kowane lokaci, yau ba mai tsammanin ma za mu yi karatu ba, Allah cikin ikonsa hadirin ya ɗauke. Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake wa gafara. Ya labarin wata ba a dama maka na ga suna ƙashin kafin nan su ma shiru ba?
Shiru.
To kai ma a to yawwa, a network news, sarkin musulmi sarki na ya ce gobe za a yi azumi. A tabaraka ai tun da na maka akwai a ashar na ce ba gota ba. Amin amin. To na gobe ai to a ce a huta ba komai. Allah mara gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Ba a dai wata da an yi hadiri ba a wata ba lafiya lau. Sai mutar ɗaki ne kai kwance kai baccin ka gobe kai azumi. Allah ya mana gafara. Salati 10 ga Annabi Muhammad da istighfari 10. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara zukatan mu, ya yafe mana, Allah ya haɗa kan waje guda. Kuma muna godiya da dukkanin malamai da aka kawo Kano. A rannan Shehu Sambo Yusuf Rigacikun na babbar ƙungiyar Izala ta Jos ya kawo ziyara makarantar mahaifiyata, kuma ya yi mata addu'a, ya yi wa mahaifina addu'a. Shugaba Balalau ya yi kowace makarantar Hajiya kuɗi a Allah na gani cewa ga gudunmawa makarantar babarsa. To kawo ku babarsa, babarsa mumina musulma, ko wajen ɗanta mumini musulmi, ko ba ga ba ne? Yau wato saboda irin wannan mu'amala tana da kyau. Kuma duk zan je ziyarci waɗannan saboda su ma sun ziyarci Halifa Ishaq Rabi, sun ziyarci Halifa Gari Balla. Saboda haka ni ma dama ma Dr. Sani Birnin Kudu muna cikin wani kwamiti da sarkin musulmi ya sa mu, shi abokina ne. Dr. Sani Rijiyar Lemo ba mu saba da shi ba, ban sani ba ko a nan ko akwai wani wanda zai kai ni mu gaisa da shi. Malam Kandahar, abin da ya sa waɗannan yan Izala na Kano kaf duk suna da alaƙa da 'ya'yan malamanmu a gidan gwamnati. A Hizba akwai su, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya. A shari'a, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya. A zakka, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya. Ka san ni ba mu nuku-nuku. Ganin faɗa. In gwamnati za ta kira mu gidan gwamnati, in mun je mun haɗu Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya. Kuma tare muke cin abinci, kuma tare muke karɓar ambulan. Yawwa, kuma a gaban gwamna ba mai cewa da wani kafiri ko wani mai kin annabi. Saboda haka mu tafi a haka, ranar buɗe tanda a kallo. Akwai ranar buɗe tanda za a kallo. Idan ko kuna so mu ja batta, to shi kenan, in an kira yin Izala mu ce ba za mu ba. Su kaɗai su je, mu kaɗai mu je. In ko babu, za mu haɗu a gidan gwamnati, za mu haɗu a kwamiti, za mu haɗu a kwamiti, za mu haɗu a kwamiti.
Mu yi dariya, mu shafa, ai addu'a mu shafa, a tashi ai sallah mu yi. A'a, ni ba zan yi gaba ba, Tijaniya ta irin ta mahaifina ce, ba ta gaba ba ce. Eh, ta likita ce, in ka ga mai ciwo ka ja shi ka ba shi magani. Fatiha da salatul fati. Allah ya kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da fatar kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci Allah ka kiyaye mu. Wanda suke sa mana karatu a gidajen radio da talabijin, Allah ya saka mu da alkhairi. Ina godiya ƙwarai ga Alhaji Sani Buhari Daura, ina godiya ga Turai da Addu'a, ina godiya ga Janar Muhammadu Buhari, ina godiya ga Janar Babangida, ina godiya ga iyalan Sarkin Kabo, ina godiya ga ainihin iyalan Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya gafarta masa. Yadda ya riƙe makarantar nan shekara da shekaru, Allah ka riƙe shi, Allah ka sanya masa alkhairi da albarka a cikin kabarinsa saboda alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gafarta baban kowa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ina godiya ga Gwamna Abdullahi Ganduje, ya yi makaranta aike. Ina godiya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yau makaranta aike. Ina godiya ga Jibrin Barau Maliya, yau makaranta aike. Ina godiya ga Yahaya wani wannan abin nan na wax lambu, ina ba na riƙe sunansa da yawa. Ɗan ƙauyen mu ne shi ma, ni ma akwai kakata da ta aure a can lambu, saboda shi ma ina masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi saboda albarka Annabi Muhammadu. Allah ya haɗa kawunan su waje guda don albarka manzon Allah da ila fa da farki da nasi. Allah ya kiyaye mu da kiwonsa, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Masu fasa mana bututun nan na iskar gas, Allah ka mana maganin su. Allah ka bar ƙasar mu dunkulalliyar ƙasa. A Kano abubuwan da suke damu mu, Allah ka mana maganin sa. Kunci da mutane suka shiga, Allah ka yayi mana. Rashin wutar lantarki da ruwan sha, Allah ka gaggauta yayi mana saboda albarka Annabi Muhammadu. Allah ka albarkaci damunan mu, Allah ka yi mata albarka, Allah ka yi mata albarka, Allah ka yi mata albarka. Dukkanin waɗanda ba mu tuna da su ba sun rasu ɗan makarantar nan, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma kabarin su. Ba ku san shan shayi. Malam Bashir kalla shi malam. Na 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 ha wannan makaranta Halifa Isiyaka Rabi ne ya buɗe mana ita. Iyakacin mu cikin wannan rumfar da su Sharu Gambo, su Sharu Isiyaka, su Alhaji Mata na Abba Sani Banyo, su Sharu Isiyaka, su Ado Dan Dolo, Ado Dan Dawaki, kai ga sunan da yawa. Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarin su. Addu'a ta zama guda uku, addu'a ta zama uku. Ga wakilin Halifa Kariballah ta magana sai ka sani da za ka yi ni da shigo, ni da shigo za ka yi an je daga kanka sai ma abin nan sai a ba Malam Bashir kan layi ya mana addu'a, sai Malam Sani eh to amma na son dana gaskiya yau ko eh a miƙa masa, na son dana ya tofa wani abu ne ko na ke bismillah sai an daga. Na ji daɗin zuwansa wallahi ƙwarai kuwa. Bismillah, bismillah. Eh, sabu laka gaban goshi shi dai ba abin da zai same ka. Eh, tura laka gaban goshi, kakanka malami, babanka malami, kakan kakanka malami ce fa. Eh, wa amana min hawbin jika mun ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا صلى الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina ƙara miƙa godiya ga babban uba kuma jagora na musulunci, wanda kullum babu dare babu rana hidimar da ake kenan ta musulunci. Duk duniya kowa ya shaida akan wannan. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Haka magana ta hakika, duka abin da malam ya faɗa, wannan shine irin abin da ya zama ya kamata a ce malamanmu sun zauna akan wannan tafarki. Yanzu magana ake ba ta ce ni kaza, a'a, magana ta musulunci ya haɗu ya tsaya irin yadda yake.
Shine abin da musulunci yake nema, ba nema yake ka ci a'a ni kaza wancan kafiri a kowa ya tsaya ya dunkule guri ɗaya a shiga cikin tutar la ilaha illallah, a yi mata aiki, a tafi da musuluncin a ɗaukaka shi. Wannan shine babban irin abin da ya kamata a ce malamai sun tsaya a kai kuma suna wa'azantarwa a duk inda suke. Alhamdulillah, ga malam an zaburar, kuma ba abin da zan ce, malamina ne kuma mahaifina ne, domin zuwa na aikin hajji na farko ma tare da malami 2000, shekara tun lokacin 2000 kenan. Kullum abin da Halifa ya gida mu ina tashi, ka je ka gaida mahaifinka, ka je ka gaida mahaifinka. Kuma komawa ta ma da ni ta biyu shi ma haka. Kuma ba na manta kullum abin da Halifa yake gama in mun yi sallah, ku tafi ku je ku gaida kakanku. Allah ya sani, malam ya sani soyayya da take tsakanin Halifa da Hajiya ba wani mutum da zai iya faɗa, don shi ma malam sai dai faɗi iya abin da ya sani. Sau da yawa wata ran in Halifa ya zo, in an shiga wani lokaci ina ganin malam ɗin ma fitowa yake. To ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya ji kanta, Allah ya ƙara jaddada rahama a gare ta. Shi ba malamin shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Shi malam Allah ya ƙara masa jan gora, Allah ya ƙara riko da hannunsa. Wannan kyawawan niyya ta alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan niyya tasa. Allah ya tabbatar da mu gaba ɗaya albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الوسيلة درجات الوجود ومستوى جودي الجود وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin. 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 Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kowane tsuntsu. Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya yaran gidan albarka, kakansa Allah ya masa afuwa, Allah ya faranta masa, mahaifin nasa Allah ya ja da kwana, Allah ya sa a gama lafiya. Ina alfahari da Malam Karibullah ƙwarai ƙwarai ƙwarai, shi ma yana alfahari da ni. Kuma suna girmama mahaifina da mahaifiyata har Allah ya raba. Saboda haka ma to ba a rabu ba an haɗu yanzu. Sa Sani Shaibu shi kuma yadda kai mai da ni uba, shi ma Malam Sani Shaibu uba na ne. Wanda ya koya maka farallan alwala za ka tayi sai face majina sai ka tambaye shi, ai ya zama uba. To saboda haka ni ma yadda kai mun to ni ma na yi na rama. Hazihi bitilka. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Na.
Wannan babban shehin malami namu kuma ubanmu,
Amma na yaya. Rututu.
a sauran manyan mutane da suka sami halartar wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watakila mutane mamaki suke da nace ubanmu. A ba shakka a 1958 aka ɗauke ni malami a Haido Islamiyya. A nan na sami Malam Tijjani Bala Kalarawi yana ɗalibi. Ni kuma malami, amma ni na ganin kamar sa'a na ne. Domin a sannan shekaru na 19, shekara ta 19. Saboda an haife ni a 1939. To, sanda na zo malaman akwai Ustazu na Jume, Allah ji kansa, akwai Malam Hamza, Allah ji kansa, akwai kuma Muhammadu Kushe, ban sani ba ko yana nan ko ya mutu, ina nan da ransa. Allah akbar, Allah akbar, alhamdulillah, duk tare ka zauna da su. To, yana ganin sa tabarkalla kakar nake ganin sa sannan bisa nake ganin kamar ko ma ya girma mun ne shi ma Tijjani Bala a wannan lokaci. Saboda haka ina yi wa Wannan bawan Allah fatan alheri a rayuwarsa. Sai mutum tun da ka taso harkar kenan da kake ta hidima hidima na addini, to sai dai a yi maka addu'a, sai Allah ya saka maka, Allah ya jikan mahaifanka, Allah ya amfani da zuriyarka, Allah ya sanya musu albarka. Wato maganar da zan yi ta ƙanƙanuwa ce guda ɗaya, ita ce ta wani hadisi. Hadisin nan don in kawo wato ƙarshen hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato idza mata Ibnu adama in qata anhu amaluhu illa min thalath. Idan adam ya mutu, duk ayyukansa sun yanke, babu wani abu kuma za a ci gaba da rubuta masa na laifi ko na lada, illa min thalath, sai dai abubuwa guda uku. Ita sadakatun jariya, sadaka mai gudana, irin su gina masallaci, irin su haƙa rijiya, irin su buɗe hanya, da sauran abubuwa da za a yi suna da yawa wanda za a sa su a ce sadaka jariya ne. To na biyu, au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum ya mutu ya bari ana amfana da shi. Wannan baya cikin abin da nake so in yi magana a kai, amma tilar ta sa zan ce wannan hidima da Malam Tijjani Bala Kalarawi yake yi, babu shakka tana cikin sadaka jariya. Rubuce-rubuce da yake kuma bai mutu ba, domin wannan alkhairi nasa ba zai yanke ba har abada. To sai na ƙarshe, awwaladin salihin yad'u la, ko ɗa na uku kenan, ko mutum ya mutu ya bar ɗa na gari, ya bar ɗa salihi wanda zai dinga masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kan wannan gaban nake so in ɗan ce wani abu. Wato muna haihuwar ‘ya'ya, amma ba dukanmu ba ne muke tsayawa da kulawa da tarbiyyar ‘ya'yan nan namu. Wato kowa ko ya bar wa mata ko kuma ya tafi su neman abincinsa shine muhimmi, babu ruwansa da kulawa da su. Sai ga yara sun taso wasu ba su da tarbiyya, sai su lalace. Mata ba aikinsu ba ne tarbiyya, maza su ne waɗanda ya kamata su dinga sa yara a kan hanya, suna kuma ba wa iyayensu mata shawarwari ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Allah ji kan Malam Ma'aud Mika'ilu, Allah ya karɓe shi kyakkyawar karɓa, domin ya je magani, alhamdulillahi ya samu lafiya, ya ce zai zo ya umra, yana ɗawafi, Allah ya karɓe shi. Sai labari aka ba yana da ɗa Ahmad, ta hanya ta ya je duk inda ya kamata ya je don a roƙi Allah, Allah shi da masu wannan yaro. Wannan Ahmad shi ne wanda ya zo tsuguna a jana. Malam hayyawoyo yake magana, ba wane ne. Duk da magana da malam ya bai daina, ya ci gaba yana maganar wannan ko yawwa, cewa ai kaza, ai ina Abuja, ai kaza kaza, yana ta kaza. Ba inda ba je ba. Wallahi har Kaduna an kai shi an tsare, ba sani ba ko yana nan, amma dai ya tashi yana nan Kaduna. To shi duk abin da ya kamata ya yi, hakika Malam Ma'aruf ya yi. Ya damu, ya damu, matuƙar damuwa akan
Shirya masu.
Amma kuma Allah yadda yake so. Ina so a ga cewa sau da yawa mukan yi sakaci ‘ya'yanmu ga shi nan duk muna gani ‘ya'yanmu ne, ‘ya'yanmu ne. Suna yawo a kwararon, suna shaye-shaye, suna abubuwa marasa daɗi. Babu shakka muna da hannu akan lalacewar ‘ya'ya. Mafiya yawa, wallahi malam, kusan 8 cikin 10 na lalacewar yara mu iyaye mu ne sababai. Ko ƙyale su kai suna abokantaka lokaci, ai wane ne ya lalata min yaro na, da sakacin ka ce. Kuma ka tashi ka gyara, gyaran yake. Muddin ka bari ɗan ka fara irin ɗan shaye-shayen, wallahi kai kanka rayuwarka tana kan haɗari. Wanda muna gani masu shaye-shayen nan sha suke yi, mutum ya kashe uwarsa, ya kashe ubansa, ya kashe ɗan uwansa. Saboda haka ya kamata mu yi faɗa. Gidan Shehu Man Nasir Kabara ɗin nan ya isa ishara. Suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Da akwai wata abin nan da aka rubuta yawan ƴaƴansa. Amma ni ma yanzu idan za a rubuta ‘ya'yana, ni ma na cikin wanda za a rubuta ‘ya'ya da yawa. Domin dai a 40 nake tsammani ko a cika ɗaya ko biyu. Ko a ce haka. Haka. Amma dai na gode wa Allah, alhamdulillah. To mata huɗun daga shekara 30 zuwa yau mata na huɗu ne. Wato banda fa na da can da aka. Banda wato da, wato waɗanda aka zauna da su ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kar a ce wai aure aure ne, wallahi wanda aka yi mana kishi tana nan, tana tare da ni. Ta biyun tana nan, ta ukun tana nan, ta huɗun tana nan. Amma duk gidana ba mai shan taba, duk zuriya ta ba mai shan taba. Balle a ce ina nufin taba sigari. Dan yanzu ya taba ma wiwi ma taba ne. Wajen sa ka sai cewa wannan falala ce daga Allah. Kuma dukkan su suna kan karatu. Inda wani kuskure wata ran a majalisar nan wani mutumin ya kasai ne wata magana ko shekara 15 yake ban shawara bayan na gama to malam a ƙarƙashin yara na karatun Allah suke yi, to Allah ba ku haƙuri, kowane karatun Allah ne, amma ne sai karatun Allah na wata gudu an za a duba musu. Wato galibi makarantun Alƙur'ani suke na Islamiyya da sauransu. Amma na gode wa Allah sun kai matsayi mai kyau karatun da suke yi, alhamdulillah. To dagewar da na dinga yi, wallahi kullum ni zan ɗebi ‘ya'yana a mota ta in kai su makaranta. Ni zan je in ɗebo su. Ruwa da sanyi da kowane irin hali wallahi baya hana mu zuwa. Ni zan kai su, ban taɓa gazawa, ban taɓa fasawa. Ina so mu ma dan menene za mu ce ko sai dai kasuwa, sai neman kuɗi, sai wane ne, ƴaƴan mu sai ku zo ku tafi, ka bar su ma ba su shirya ba su tafi, sai sun ɗaga da masu har su samu miyagun abokai su lalace, kai ne uwa uba da kai. Saboda ina jan hankalinmu game da tarbiyyar ƴaƴanmu. Lallai mu tsaya mai ta addu'a ko mai ta ƙoƙarin ɗora su akan hanya. Wannan shi ne ɗan jawabin da zan yi. Kuma na roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya taimaka wannan malami da shi da ɗan uwansa da iyayensa da ƴaƴansa, zuriyarsa nake nufi in ce, da ƴan uwansa da zuriyarsa, Allah dan girman za ta haɗa kawunansu. ‘Ya'yansa Allah ka haɗa kawunansu. Shi da ‘yan uwansa Allah ka haɗa kawunansu kan kudura da irada. Iyayensa Uwa da uba da kakanninsa baki ɗayansu. Allah dan girman zatinka ka lulluɓe su da rahamarka. Allah saka musu da alkhairi. Ya yi abubuwa masu yawan gaske na hidimawa iyaye musulunci. Na tabbata jama'a ne suke gani, su ne kuma masu faɗa, duk da cewa dan Allah ake yi kuma Allah ya gani. Allah saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai shugaban yan kasuwar fara singa kwanaki da aka rantsar da shi ya gayyace ni da shi mun masu jawabi, ina masa maraba, kuma Allah ya haɗa kawunan su waje guda, shi ma a jagorancinsa Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama lafiya. Jama'a, a jagorancin mu duka Allah ya sa mu gama lafiya. Addu'a da Ustaz Sani Shu'aibu ya mana, Allah ya karɓa. Zama da muke nan wajen kwana 30, Allah ya gafarta mana, Allah ya amsa addu'o'in mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya maimaita mana irin wannan zama saboda alfarma Annabi Muhammad, sai maulidin Annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wasallama. Bi sirril Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya saka muku da kai, Allah ya maimaita mana.